Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya dai inda muka ɗan bar filin yaƙin muka kuma shiga cikin garin Shideniza domin mu ga abubuwan da ke faruwa. Ko da Sunusi suka duba ragowar ɗakin baki ɗaya, kuma ganin babu komai sai suka nufi ƙofar fita. Daga hayaniyar da suke ji tana tashi, aƙalla a cikin ƙiyasinsu akwai kusan mutum 40 a waje suna jiransu. Ko me ya hana wannan mutane shigowa cikin ɗakin? Idanun Nusi suka sauka a kan ƙofar ɗakin wadda ta riga ta rufe ruf. Shin ƙofa za ta buɗe ta ciki su samu su fita? Ta ɗaga kai saman ƙofar ta kuma duba. Babu komai a wajen sai farin fenti, saɓanin ta waje inda yake akwai hatimi a wajen wanda suka yi amfani da shi suka shigo. To daga nan sai muka koma ɓangaren Cokali. Cokali da tawagarsa sun fara hango gidaje. Za ka iya cewa sun baro daji sun shigo gari, hakan ya sa kowa a cikin tawagar yake murmushi. Cokali yana tare da Giwa suna tattaunawa akan garin Shadeniza. Kusan dai duk cikinsu babu wanda ya san ainihin abin da yake faruwa a cikin garin. Dalilin da ya sa Ahmad ya turo su shi ne yana ganin su ne mafi cancanta su nemi Nusi da Fatima. A daidai lokacin kuma Inyaya da Shisu suna tare da Salsansu. Nan muka tsaya, a yanzu za mu ɗora. Akwai Salsan sarkin yaƙi Barila a wajen. Sarkin Bai kuma yana tare da mutum biyu ‘'yan asalin ƙasar Musa da Sarki Alu ya haɗa su da su suna hira. Gaba ɗaya dai mutum 15 ne a cikin tafiya. Sun yi shawarwari da yawa a kan yadda za su fara neman Nusi idan sun isa gari. Amma ba su taɓa tsammanin za su ɓata lokaci haka a kan hanya ba, ko kuma za a tsayar da su kafin ma su kai ga shiga garin. Babban abin mamakin shi ne ba su taɓa tsammanin za su haɗu da Nusi daga zarar sun shigo garin ba. Akwai tsirarin dogayen gine-gine masu kama da toluwan masallaci da jami'an tsaron ƙasar suka gina a hanyoyin shiga wannan gari. Amma a sau da dama irin wannan ma'aikatan tsaro babu abin da suke cewa mutane masu shige da fice cikin dajin. Saboda dai sun san duk wanda suka gani daga garin ya fito, kuma na waje ba sa iya shigowa. Kawai dai suna wajen ne saboda su tabbatar namun dawa ba su shigo garin ba. Kai hakan ma duk suna ne kawai saboda babu wata dabbar dawa a cikin dajin da za ta yi wa mutane illa ko kuma ma za ta iya fitowa. Kuma kowa ya san haka a garin. Shi ya sa za ka ga akwai rata mai yawa tsakanin wannan toluwa da kuma ta gabanta, ba ma sa iya ganin juna. To amma an ce ƙaddara ta riga fata. Duk su Nusi da Iliyasis da suka shiga cikin garin ba su yi arba da wannan ma'aikata ba. Amma a daidai sanda su Cokali suka shigo, wasu jami'an tsaro ne guda biyu suke tafe da wata mata wadda suka saka ta a tsakiya. Jikin wannan mata rawa yake ta yi daga nesa, Cokali bai gane macen ba. To amma ya ga kamar ya san ta, sai dai tun da bai taɓa zuwa garin ba, hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Da suka ƙara yin kusa sai dukansu suka yamutse fuska. Macen da ma'aikatan masu yunifom suka saka a tsakiya Nusi ce. A take dukkansu suka gane cewa wannan ma irin Nila ce da ‘'ya'yan Alu guda biyu, wato dai matan nan masu kama ɗaya. Mutum biyun da ke tare da sarkin Bai suka ba su aron Alkur'ani domin dai su ga siffar matar. Maimakon Nusi, mace ce mai ɗan shekaru wanda ba za su wuce 40 ba. Baƙa ce sosai, saɓanin Nusi wadda wankan tarwaɗa ce, sannan kuma babu gashi a kanta. Babu wanda ya sani ko aski ta yi ko kuma a haka aka haife ta. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya fara jan rigar matar zai yaga. Shi kuma ɗayan yana gefe yana dariya. Suna magana to amma saboda nisa kawai motsin bakinsu su Cokali suke gani. Za mu taimake ta ne? In ji Giwa. Duk da cewa Cokali ya san ba abin da ya kawo su ba kenan. Idan kuwa suka tsaya taimakon duk wanda suka gani, To zai yi wuya su samu damar nemo Nusi ko kuma Fatima. Amma ba zai iya ganin za a tozarta mai kama da Nusi ya yi shiru ba. A wajen dai suka shiga shawarwari. Sai dai abin da ya ba su mamaki shi ne matar ta zare wuƙa daga rigarta ta kuma yanki wuyan ma'aikacin da ke kusa da yaga mata riga. Ɗayan ya firgita matuƙa, kana gani ka san abu ne wanda bai taɓa tsammani ba. Amma dai da sauri ya taso kanta da gudu zai haike mata da mashin da ke hannunsa. Matar ta mirgina ƙasa a cikin ƙwarewa ta kuma sare ƙafafunsa kamar tana yanka ruwa. Tun daga wajen sai da suka ji ihun mutumin kafin dai ya kife a ƙasa. Dukkan abin ya faru da sauri kuma cikin sauƙi, kai sai ka ce ma ba a gaske yake faruwa ba. Kafin masu cokali su yi wani abu, ma'aikatan da ke ɗan nesa cikin toluwar sun hango abin da yake faruwa, sun kuma taso, biyu daga cikinsu a sama. Saboda nisan da ke tsakaninsu za ka iya rantsewa wannan mutum biyu ba wasu ba ne illa tsuntsaye. Matar ta fita da gudu, to amma saboda wulaƙanci sai kawai ta taho wajensu maimakon ta yi cikin gari ko kuma dai ta yi wani ɓangaren. Hakan ya sa ma'aikatan suka hango su. Cokali ya yi tunanin za su tsaya tambayar ba'asi domin su ji ko tare suke ko ba tare suke ba. Amma kawai sai tashin hare-hare ya gani ana jefo musu tun daga nesa. Iskar wajen ta ɗau zafi a yayin da ƙatotuwar ƙawanyar wuta ta sauka a kansu. Suka yi tsalle gefe suka kauce. To amma duk da haka kayan jikinsu sai da suka ƙoƙƙone. Da dama daga cikinsu ɗan abin da ya rage musu bai wuce wanda za su rufe ƙirji ba. Cokali ya san fasahar wuta, domin kuwa ya yi mu'amala da ita. Inara da abin da yake amfani kenan kafin Ahmad ya ba shi walƙiya. Kuma tabbas harin ƙawanyar wuta ko da kuwa sammai ne bai kai ƙarfin haka ba. Shin hakan yana nufin Deba ne ya kawo masa hari kenan? Ya girgiza kai, me zai kawo Deba gadi na? Sai dai ba jimawa wasu ƙawanyoyin biyu na wuta suka taso musu. Ga dukkan alamu ragowar abokan tafiyar tasa sun fuskanci hakan su ma, saboda haka dai babu wanda ya yi ƙoƙarin tare harin kai tsaye. A lokacin matar ta ƙaraso inda suke, ta kalle su cikin ba da haƙuri kafin dai ta rankaya da gudu ba tare da ta yi musu magana ba. Mu yi cikin gari, in ji Giwa. Sannan da gudu ta juyo kafin harin ya ƙaraso. Cokali ya bi bayanta, zai iya rubuta aljanun zakuna ya tura musu. To amma hakan zai ɗauki lokaci kuma tabbas ba ya son faɗa da Deba idan ba dole ba. Sa'ad da suka ci sun yi kusa da gari sosai, saboda haka cikin ƙasa da minti 5 suna cikin gidaje. Kuma waye yake jefo musu harin dole zai dakata, ko don mutanen gari. Giwa ba ta ji daɗi ba sosai, hakan ya sa ta ƙara gudu ta damƙi wuyan matar da ta jawo musu wannan abu. Yi bayanin kanki, ta daka mata tsawa. Kafin matar ta yi magana, hannunta ya isa ruwan cikin Giwa, ta naushe ta da ƙarfin tsiya, lamarin da ya sa dole ta sake ta. Ita kuwa ta rankaya da gudu ta sha kwana. Cokali da sauran tawagar sun ƙaraso kuma sun ga abin da ya faru, saboda haka suka rankaya suka bi ta. Sarkin bai ne kaɗai ya zauna domin ya tambayi lafiyar Giwa. Ka bi su kai ma, lafiya ƙalau nake. Giwa ta ture sarkin bai da hannu, ba ta yarda da matar ba. Daga yanayin abin da ta gani a cikin idonta ta san ta akwai wani abu da take ƙullawa. Wataƙila idan suka kama ta su ji bayanin abin da yake faruwa a garin a halin yanzu. Domin idan ba su san komai ba, akwai yiwuwar neman Nusiya zai yi musu wahalar gaske a wannan gari wanda yake cike da mata masu kama ɗaya.
Sarkin Bai ya fuskanci abin da take nufi, saboda haka ya bi Cokali da gudu. Bayan ya yi nisa, Giwa ta saki tarin da ta daɗe tana riƙewa. Abin mamaki, sai kawai jini ya zubo daga bakinta. Ta daɗe a fannin izza kuma ta gyara jikinta ta kuma taurara shi. Saboda haka za ta yi mamaki idan naushi guda ɗaya kacal ya yi wa kayan cikinta illa irin haka. Ta ɗaga rigarta domin ta ga wajen da aka naushe ta. Abin mamaki, wajen ya yi jajawur. Tabbas wannan mace babbar ma'abociyar izza ce, kuma da ta ga dama da tuni ta kashe wancan ma'aikata da suka kamo ta. Babu dalilin da zai saka ta bari har sai abin ya kawo haka. Wataƙila ta yi hakan ne saboda tana so a fita daga garin kafin dai ta yi wani abu. To amma kuma hakan zai kai ta kusa da rundunarsu. Ba don tawagar su Giwa sun zo gurin ba, to da tabbas sauran ma'aikatan da ke harbo musu ƙawanyar wutan nan akwai yiwuwar sai sun kama ta. Kuma dai babu yadda za a yi a ce matar ta san su Giwa za su zo wajen, domin kuwa su ma kansu ba su san za su zo wajen ba. Giwa ta lissafa abin a ranta, ta ga ko kaɗan ba ta fuskanci ma abin da yake faruwa ba. Saboda haka ta zaro kwalban magani da Nusiya ta ba ta, ta kuma ɗan kurɓa, sannan ta nemi guri ta zauna ta rufe ido. A can gaba kuma Cokali da su Inyaya sun sha kwanar da matar ta bi, suna da tabbas kafin ta ƙara shan wata kwanar sun kama ta, domin dai suna gab da gab. Amma abin mamaki, sai kurum suka ga waje a cike maƙil kamar ana taro. Matar kuma ta shiga cikin mutanen ta saje. Cokali ya cije haƙora cikin takaici. Ba wai cikar wajen ba, a'a, duk mata ne a wajen masu kama ɗaya sak da Nusi. Duk da ya san zai tarar da haka a cikin garin Shadiniza, saboda dai labarin da suka samu daga Malmusa, to amma hakan bai saka ya samu nutsuwa ba. Tana ina? In ji Inyaya. Cokali ya girgiza kai, ya san matar da suke bi tana cikin taron, to amma bai san wace ce a ciki ba. Dole sai dai su yi amfani da Alkur'ani su duba kowa a ciki, amma kuma matar za ta iya guduwa kafin ma su zo kanta, musamman dai tunda ta riga ta san suna binta. Yana cikin zulumi ya ji muryar Sarkin Bai, ku tare hanyoyin fita daga wajen nan. Cokali ya fuskanci mai Sarkin Bai yake ƙoƙarin yi, to amma yin hakan zai janyo hankalin hukumomin tsaro da ke nesa. Wataƙila kuma ya sa ma'aikatan can da suka biyo su daga dajin su gano inda suke. Sai dai kuma idan ba su yi hakan ba, tabbas kamar abin da Sarkin Bai yake tunani, akwai yiwuwar matar ta samu ta tsere. Shin kama matar ne mafi muhimmanci ko kuma gujewa ma'aikatan tsaron ƙasa? Su da suka zo neman Nusi kuma su ƙare da faɗa da jami'an tsaro kafin ma su neme ta? Idan son samu ne su yi maza su koma filin yaƙi inda Ahmad yake domin dai su ma su ba da gudunmawarsu, to amma ba za su iya yin hakan ba, dole sai sun gano inda Nusi take da Fatima. Sai dai su Inyaya ba su damu da tunanin da Cokali yake yi ba. Za ka iya cewa maganar Sarkin Bai a wajensu doka ce. A tsarin mulkin Ekwatora, daga Nusi wadda ita ce sarauniyar, sai 'yan majalisanta guda uku ko huɗu, wanda kuma Sarkin Bai yana ciki. Saboda haka ba su nemi shawararsa ba, Inyaya da salsansa suka nufi hanya ɗaya suka tare, shi su da nasa salsa suka nufi ɗaya hanyar. Ragowar salsa biyu da kuma Sarkin Bai suka tsaya tare da Cokali suka tare hanyar da suka fito. Ƙatoton fili ne, to amma wannan hanyoyi uku su kaɗai ne hanyar fita daga wajen. Akwai wani ɗan ƙaramin lambu a tsakiyar wajen wanda ruwa yake fitowa ta ƙarƙashinsa, ga kuma fulawowi masu ƙanshi a kewaye da ruwan. Akwai kuma manyan gidaje da suka zagaye wajen, to amma duk ƙofofinsu suna ta gaba. Saboda haka dai za ka iya cewa babu wajen guduwa. Dole za su kama wannan mace kamar dai yadda Giwa ta yi umarni. Sai dai Abin da zai faru na haka na gaba shi ne abin da Cokali bai sani ba. Ya saki numfashi a hankali. Da farko Sarkin Bai ya ɗan tsaya a wajen giwa a lokacin da su kuma suka yo gaba. Saboda hakan tun da dai ya biyo su da wuri kuma ba su taho tare da giwa ba, hakan yana nufin ita ce ta turo shi kuma ita ce ta ba da umarnin kama wannan matar. Amma me yasa giwa ta tsaya a baya? Shin matar ta yi mata rauni ne? Idan haka ne, to fa da ma'abociyar izza babba suke magana kenan. Kama ta shi ma zai iya zama ba abu ne mai sauƙi yadda suke tunani ba. Bai san dalilin da ya sa Sarkin Bai yake bin umarnin giwa ba, duk da cewa yana samanta a dokar Ikwatora. Wataƙila saboda mata ta fi kusanci ne da Nusi, wataƙila kuma dai akwai wani abin da Cokali bai sani ba. To amma dai baya goyon bayan abin da suke shirin yi. Me zai faru idan wasu daga cikin matan suka ce sai sun wuce, ko kuma suka nemi ba'asin dalilin da ya sa suka tare masa hanya? Ko babu komai fa a tsakiyar gari suke, kuma ma'aikata suna bin su a baya. Cokali ya juya gefe zai yi wa Sarkin Bai magana, amma abin mamaki sai ya kula akwai wata matsala. Sun rage yawa da mutum biyu. Su 15 suka fito, in yaya shi su giwa Sarkin Bai da shi kansa, sai kuma Salsa mutum takwas, da kuma ƙarin mutum biyu daga Melmusa wanda aka ba su saboda su nuna masa hanya. Wannan mutum biyu daga Melmusa su ne suka ba su Alkur'ani ɗazu, kuma a yanzu ba sa gurin. Cokali ya haɗe gira suna tare da su har zuwa sanda suka ga matar. Saboda haka ko dai sun mutu a harin ƙawanyar wutar da aka kai musu, ko kuma an kama su. Shin matar da suke nema tana da sa hannu a ciki? Cokali ya girgiza kai, ba abu ne mai yiwuwa ba saboda dai duk abin da ya faru yana kan idonsu. Ya fi tunanin mutanen nan guda biyu sun faɗa harin da aka kai baya ko kuma dai an kama su. Sarkin Bai ya fahimci hakan shi ma, ya dubi Cokali ya ce, idan muka kama ta za mu ji bayani. Abin da kawai ya gaya Cokali kenan. Shin hakan yana nufin shi ma yadda matar tana da sa hannu a ɓatan abokan nasu guda biyu kenan? Wataƙila fa a hanya kawai suka baro su. Cokali bai riƙe sunan wannan mutanen biyu ba, amma yana ganin tare suke tafiya, saboda haka sun zama abokansu kuma ya kamata su taimaki juna. Yana cikin sake-sake a ransa ya ji hayaniya daga nesa. Ya ɗaga ido ya hango Inyaya ya riƙe wuyan wata mata ya ɗaga ta sama. Ita kuma tana ta jefa masa wuƙaƙe ta ko'ina. Babu dai wanda ya san daga ina matar take zaro wuƙaƙen, to amma wuƙaƙen sun ƙi ƙarewa. Idan ka ga abin daga nesa sai ka yi tunanin ruwan wuƙaƙe ake yi. Sai dai ko guda ɗaya daga ciki ba ta sami Inyaya ba. Sai dai abin da ya faru na gaba ya ba kowa mamaki. Wata mace daga ɗan gefe ta tashi sama a kan iska kai ka ce wata tsuntsuwa ce. Kafin ma wani ya motsa ta bayyana a gaban Inyaya. Ta ɗan durƙusa ƙasansa, ta daki ruwan cikinsa da ƙafa. Ƙarfin dukan ya ɗebe shi ya yi sama da shi kusan tafiyan mita 5. Ita kuma matar da ya ɗaga sama ta faɗo ƙasa. Matar da ta bayyana ta miƙa hannu guda biyu ta cafe matar ta kuma ajiye ta a ƙasa. Kana gani ka san akwai alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Tana hannun nata ta ɗan daki iska sau uku da ƙafarta ta hagu. A take Salsa ukun da ke ƙoƙarin kawo mata hari suka yi sama suka daki bango kafin su ma su faɗi ƙasa suna numfarfashi. Inyaya tuni ya samu damar miƙewa duk da cewa ya ɗan yi taga-taga, amma ragowar salsansa ba su samu damar miƙewa haka ba. Ya zare takobin ya nuna matar, mutuwa kike so. Cokali ya girgiza kai, abin da daman yake gudu kenan. A daidai lokacin akwai tawagar mata wajen 5 da suka tunkaro su. Wata tawagar ta mutum uku sun tunkari mai unguwa Shitu da salsansa. Wani abin mamaki shine ko kaɗan matan da ke tsakiya ba su tashi hankalinsu ba. Kai har yanzu ma hira suke yi da juna suna murmushi kamar ma ba su kula da abin da yake faruwa ba.
Kwatsam sai al'amarin ya bayyana ga Cokali, wato wannan waje na musamman ne, waje ne na taro hatsabiban mata masu kama da Nusi. A nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Kada a manta a danna mana subscribe na tashar mu ta YouTube idan ba ba. Sannan kuma ga masu son siyan littafin za su iya mun magana ta WhatsApp 08066059653 ko kuma su ziyarci shafinmu na Patreon. Bisalam.